من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yabo da godiya su tabbata ga Allah ta'ala wanda ya sake maido mu wannan majalisi a wannan masallaci na Juma'a, Masjidul Ansar da ke nan garin Tadawa, cikin ci gaban darasi na littafin Riyadus Salihin na shehin malami Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Yau muna 4 ga watan Zulqa'ada, wata na 11 na shekara ta 1447 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Abrilu, wata na huɗu na shekara ta 2026 miladiya. Darasin mu yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi babi na 226, babin da ke bayani akan falala na azumi a cikin kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja da kuma sauran ayyuka na alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin abin da za mu gabatar da shi. Mala ya ce babu fadli sawmi wa ghairihi fil ashr al awwali min dhil hijjati. Babu fadli sawmi, babin yana bayani akan falala azumi, falalar azumi kenan azumin nafila, wa ghairihi da wani shi, da wani abin da ba azumi ba na daga ayyuka na alkhairi, ayyuka na da'a, ayyuka na ibada. Fil ashril awwali, a goma na farko, kwanaki 10 na farko, min dhil hijjati, a cikin wata na dhul hijja, shine wata na 12 daga cikin jerin watanni na hijira, tun daga al-Muharram har zuwa shi wannan wata. Ma'ana ayyuka suna da falala, suna da lada a cikin waɗannan kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja, wanda a cikin shi ne ake yin hajji. Aikin hajji yakan fara daga ranar 8 ga wata, yakan ƙare ranar 12 ko 13 ga wata. A cikin wannan kwanaki ne ke da rana ta Arafa, ranar 9 ga watan Zulhijja. A cikin wannan kwanaki ne ake gabatar da dukkanin ayyuka na hajji, wanda hajjin nan daga cikin rukunan musulunci ne. Saboda haka waɗannan kwanaki suna da girma, suna da falala, aiki a cikinsu akan lullunka ladan shi. Allah ta'ala ya fi son aiki a cikin wannan kwanaki fiye da kowane kwanaki na shekara. Shi yasa daga cikin abin da ke nuni akan falala ta wannan kwanaki akwai inda Allah tabaraka wa ta'ala ya rantsuwa da wannan kwanakin 10 na farko na watan Zulhijja, kamar yadda malaman tafsiri suka yi bayanin cewa waɗannan kwanakin su ne ake nufi, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wal fajri wa layalin ashri wash shafa'i wal watr wal layli idha yasr. Wal fajri wa layalin ashr, suka ce layalin ashr su ne al ashr al awwal min Dhul Hijja, kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja. Yanzu muna watan Zulqa'ada, wata na 11.
Nan gaba kuma idan ya kare sai wata na 12. To waɗannan kwanaki na wannan wata da muke tinkara shine ake nufi a nan. Sai mutum ya shirya, ya yi tanadi daga cikin ayyukan alkhairi, ya samu wani aikin da ya riƙa, ko dai azumi na waɗannan kwanaki 10. In muka ce kwanaki 10, tara kenan, banda kwana na 10 shine ranar idi. Ranar sallah ba a azumi. Wannan kuma ya tabbata a cikin hadisi na Umar dan Khattab, Allah ta'ala ya ƙara yadda da shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa dangane da ranar sallah babba da sallah karama, Idul Fitri wa Idul Adha. Yake cewa waɗannan kwanakin guda biyu kwanaki ne na ci da sha da murna, haramun ne yin azumi a cikinsu. Saboda haka da ya tabbata cewa ranar idi ne na ƙaramar sallah ko idin babbar sallah, idan kai azumi ba lada za ka samu ba, zunubi za ka samu. Dole ne ka ci ka sha. In ma za ka yi wani azumi, to idan aka yi sallah washe gari sai ka ci gaba da azuminka. To wannan kwanaki su ne Allah ta'ala ya rantsuwa da su. Allah maraukin sarki yakan yi rantsuwa da wani al'amari don bayyana mana matsayin shi wannan al'amari da mahimmancin shi, da kuma mu abin da ya kamata mu ribata daga wannan al'amarin da aka yi rantsuwa da shi. Da aka yi rantsuwa da walfajiri, Allah ya rantsuwa da alfijir. Babu shakka lokaci ne na ibada mai tsada, kuma ibada mai wahala mai nauyi, shine sallah alfijir. Kuma kafin nan ne kaɗan bayan Allah suke tsayawa kashi ɗai, kashi na ƙarshe daga cikin kashi uku na dare. Kenan tsakanin wannan tsaka-tsakiya lokaci ne mai tsada, kuma lokaci ne da ake sakanci a kan shi, musamman wanda suka je suka yi ayyuka na neman abinci da rana. Galibi na an kwanta, in ba sa'a ba sai a makara, ba a samu sallar ba ta dare, kuma in ba a yi sa'a ba ma ba hasara, a yi asara sallar asuba. To shi yasa Allah ya rantsuwa da shi. Su kuma wannan kwanaki saboda abin da ke cikin su na ayyukan ibada da kuma wato abin da ke cikin su na wata dama wadda idan bawa ya ribace ta zai rabauta, shine wato akwai rana Arafa da muka yi bayani, wanda mafi alkhairin addu'a, addu'a ta rana Arafa. Duk wata rana za ka yi addu'a, kowace rana ce ba ta kai rana Arafa ba, ba kuma sai kana Maka ba, ko kana nan. Ma'aikin Allah ya ce rana Arafa, bai ce sai Maka ba. Kenan ko kana nan, idan aka ce yau rana Arafa ce, ka dage da addu'a. Allah ta'ala zai ce na gafarta ma duk waɗanda suke a filin Arafa. Sannan kuma abin da ya shafi addu'a, wannan amu ne, duk wanda ya roki Allah ya dace, Allah zai karɓa mishi. To shine malam ya kulla wannan babi don bayanin falala ta azumi da ake na wannan kwanaki, musamman kuma azumin ranar Arfa. Amma muka ce da ya ce kwanaki 10, azumin ba a azumta kwanaki 10, wannan 10 taglib ne. Mun yi bayani can baya, darasin baya, an aka ce wani ya shekara a wani wuri, watanni 10, watanni 9, watanni 11, ana ce musu sai a ce ya shekara. To haka anan kwanaki 9 sai aka ce kwana 10. Sauran ayyuka na ibada kana iya kai, amma azumi kwana 9 ne, rana sallah ba azumi. Hadisin farko a babin, hadisi na 1249, hadisi Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya ƙara yadda da shi. Mala ya ce, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ma min ayyamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr. Qalu ya Rasul Allah, wala al-jihad fi sabilillah? Qala wala al-jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsi wa mali falam yarji' min dhalika bi shay. Rawahu al-Bukhari. Wannan babi hadisi ɗaya ne, kuma kusan hadisin dama akan yawan kawo shi, kowa ya san shi, ko in ce kusan kowa ya san shi, ko kuma ya kamata kowa ya san shi. Duk shekara sai an yi magana akai. Da kuma gashi Allah ya kawo mu karatu, ya kawo kuma kusa, muna kusan lokacin. Zama tunatarwa ce kafin kuma malamai su ƙara tunatarwa kuma idan kwanakin suka zo. Duka dan a haddace, a riƙe, a kiyaye, mutum ya addinin shi da dalili, hujja da hujja. Ka zo kana girmama su, kana azumi a ciki, kana ibada, kana sadaka, kana sauran ayyuka da alkhairi, me yasa? Ka ce ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ibada, shine ilimi. Qala Allahu, qala rasuluhu, ba kama kama ba.
Yake cewa daga Abdullahi dan Abbas dan Abdul Muttalib, Allah ta'ala ya ƙara yadda da su, qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da iyalan gidan shi yana cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah. Babu wasu kwanaki, wannan ma nafiya ce, babu wasu kwanaki daga cikin kwanakin shekara kaf, al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah, kwanakin da Allah ta'ala ya fi son ayyuka na gari, ayyuka na alkhairi, ayyuka na ibada, min hadhihi al-ayyam, kamar waɗannan kwanakin. Babu wasu kwanaki waɗanda Allah ta'ala ya fi son ayi aiki na gari min hadhihi al-ayyam, irin wannan kwanakin. Shine sai mai ruwa ya ce ya'ani ayyam al-ashr, ma'ana kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja. Qalu ya Rasulullah, sai suka ce su wane ne? Sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah. Waye zai ce ya ma'aikin Allah? Sahabbai ne, sahabbai ne, su suke tare da shi a lokacin. Suka ce ya ma'aikin Allah, walal jihadu fi sabilillah, har jihadi fi sabilillah bai kai matsayin ayyuka na alkhairi a cikin waɗannan kwanaki ba? Allah ta'ala ya fi son ayyukan alkhairi, har jihadi fi sabilillah bai kai matsayinsu ba a cikin wannan kwanakin 10? Shi suka ce walal jihadu fi sabilillah. Yau sun san jihadi abin da yake ɗauke da shi na falala, wahala gare shi, falala gare shi. Shi yasa wanda ya mutu a wajen jihadi ya yi shahada, hukuncin shi ya sha bamban da sauran musulmi wanda ya mutu a shinhuɗa shi ko ya mutu a wani wurin. Na farko dai ba sai an mashi wanka ba, mala'ikun Allah za su wanke shi, ba sai an mashi likafani ba, kayan jikin shi ne likafanin shi. Sannan kuma zai tashi a cikin wannan yanayin, zai tashi a gaban Allah matsayin mujahidi da jinin da ke jikin shi. Jinin yana kanshi ba yana kazni ba kowari. Saboda haka sahabbai sun san jihadi, sun san wahalar jihadi. Saboda wahalar jihadi an samu da yawa daga cikin mutane sun fara cikin yanayin munafurci. Idan aka ce jihadi sai su ki, su yi ta dubaru, su yi ta kauce-kauce, su yi ta kawo uzuri na ƙarya saboda wahalar shi. Wasu kuma su ba da dukiyarsu, su ba da kawunansu, su ba da rayuwarsu saboda ɗaukar kalmar Allah. Yasa suka ce har jihadi. Qal, sai ma'aikin Allah ya ce walal jihadu fi sabilillah, har jihadi fi sabilillah bai kai ladan ayyukan alkhairi a cikin kwanaki 10 nan ba, bai kai shi ba. Sai togaciya, istithna'i, ya ce illa rajulun, sai dai mutumin da kharaja bi nafsihi, wanda ya fita da kanshi, ya fita ya yi jihadi da kanshi, wa malihi, da kuma dukiyar shi. Irin da mayan sahabbai suke, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, musamman guda uku nan. Don sayar na Ali a lokacin nan yaro ne matashi, bai da dukiya, yakan fita ya ba da kanshi, amma dukiya sai da irin sa Abubakar, Umar, Usman suke da dukiya, suke badawa kuma su fita a tattare su. Shine ya ce illa rajulun kharaja bi nafsihi, sai dai mutumin da ya fita da rayuwar shi da kanshi, ba aike ba, ya fita da kanshi, wa malihi, kuma da dukiyar shi. Kuma ba shi kenan ba, falam yarji min zalika bi shay, kenan falam yarji bi shay'in min zalika, kuma bai dawo da wani abu ba na daga wancan dukiyar da ran nashi, ma'ana yayi shahada can, dukiyar kuma ta kare a can. Shi kadai ya kai matsayin mutumin da ya aikin ibada a cikin kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja. Kenan ko jihadi ka je ka dawo da dukiyarka, ka barar da dukiyar can ta kare fi sabilillah, in dai ka dawo to baka kai falala ta mutumin da ya tashi ya dage aikin ibada a cikin kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja ba. Sai dai inda ka taba da dukiyar taka da rayuwarka gaba ɗaya ba abin da aka dawo da shi, to shine ka kai za a kwatanta ka da mutumin da ya dage ya yi aikin alkhairi a cikin kwanaki 10 na wato shahar Zulhijja, wata na 12 na hijira kenan. Saboda haka nan mu dage, mai abin sadaka yayi sadaka, ayi ta yi kowane lokaci, amma A ƙara matsawa cikin kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja. Mun san cewa aikin alkhairi kowane lokaci aikin alkhairi ne, amma ma'aikin Allah da kanshi yakan ƙara a wasu kwanaki, a wasu lokuta. Ya nuna cewa kenan ko da kana alkhairi ka ƙara a wasu lokutan da ake sa ran a samu ƙarin lada, a samu karbawa, Allah ya karba, Allah ya sa albarka ciki. Kuma irin yadda yake a cikin Ramadan yakan ƙara kyauta da alkhairi da ibada, kuma sannan Ramadan ɗin ma an goma ƙarshe ta zo kuma yakan ƙara dagewa, har ma ya ƙaurace mai gida, ya ɗaure wandon shi. Magana ibada ce kawai, tsayuwar dare, sallah, salati, ambatan Allah. To haka ake so. Shi kuma duk aikin da ka sani ana tanadin shi ne kafin lokacin. Sai in tsaya in ce kai, yanzu watan Zulhijja bai wuce kwana kaza ba. Daga cikin abin da wato mutane suke na ayyukan alkhairi don su samu lada, menene na yi shiri, me nake da hali in yi, me ya kamata in yi tanadi tun yanzu? In sadaka nake so in yi, sai in fara tanadi tun yanzu, ina aje wannan abu, ina ajewa, ina asusu. Haka masu dubara suke, baka cewa sai mai dukiya, tun yanzu in ka fara aje ya baka kadago. Abinda Allah ya baka shine ya baka, in kai sadaka da shi Allah zai karba. Allah ashakur ne, mai godiya ne, kadan in kai dan shi sai ya gode. Sai mutum ya bada sadakar miliyan, sai ka bada sadakar jikka guda ko jikka 10, sai ka samu lada mai yawa. La'alla in ka fi shi niyya ka fi shi samun lada, in kuma ya fi ka ya samu niyya shi ma mai kyau, to zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Shikenan nan ya hika, falala ce daga Allah. Kar ka ɗauka duk in ya bada da yawa kai kadan ka bi shi, a wani zai iya bada da yawa kuma ya hika niyya, sai ya fi ka lada. Amma ana iya samun ka bada kadan ka fa wani wanda ya bada da yawa niyya mai kyau, ikhlasi, sai ka bi shi lada. Kamar bar ayyuka mu dinga kallon na sawana ne sai mu yi asara. Kowane aiki kana iya shiga ciki. Wani aiki ne ake na alkhairi, wani ya bada jikka 100, wani ya bada miliyan, wani ya bada miliyan 100. In kadago gare ka bada karkare na, in dai shine gare ka bada, Allah ya karba. Kuma duk in an bada lada kai ma sai an kasa da kai an baka. An zo hannun jari na sharika kamfani, in kana so ka samu shikenan, dan mai miliyan 100 ya bada, ka sai ka ce miliyan 10 baka ya bada tunda kana kaɗan ne, ka samu hannun jari kana samu wani abu, sai ka ce ba za ka yi ba, ba za ka ce ba. Ko ana adashe, wani hannu biyu, wani hannu uku, sai ka ce shikenan ni tunda hannu guda ne barin bari. Ba dabara ba ce, kai ma sai ka yi bakin yanka. Liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati wa 'ala al-musi'i qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Duk abin da ake na ibada mutum ya yi gwargwadon iyawa shi. Fattaqullaha mastata'tum, haka Allah ya ce, ku yi tsoron Allah gwargwadon iyawa. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha illa ma ataha. Da yawa mukan jahilci wannan. An aka yi magana wani aiki sai mu ɗauka na suwa ne, a'a, na kowa da kowa ne. Yanzu karatun nan ai kaga kowa zai samu rabon shi. Wanda zai karatu in ya da niyya mai kyau ya samu rabon shi, wanda ya zo ya zauna shi ma zai samu rabon shi, wanda ya zo ya wata ɗawainiya zai samu rabon shi. To haka na aikin dukiya ma, kar ka ɗauka sai suwa ne, a'a, in dai da niyya to dan abin da ka samu je kai. Allah shi baya rainawa, shi abin da yake so kawai abin da aka yi dan shi. Inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin, wanda ya dan shi to shikenan. Saboda haka yace ko wanda ya jihadi fi sabilillahi, sai mutumin da ya hada abubuwa biyu, ya fita da kanshi da dukiyar shi, babu abin da ya dawo da dukiyar da ran nashi, shine ya samu matsayi na mutumin da ya dage yayi aiki na ƙwarai a cikin kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja. Sai mu dage, mai abin sadaka ya shirya ya tanadi, a yi tanadin karatun Alkur'ani, a yi tanadi na azumi, a ƙara cikin abin da ake na zikirin Allah, a dage. In ka samu dama ka samu mutane guda biyu ba sa shiri, ka yi musu sulhu su shirya. Wata gaba ta shekara ko ta shekara 2 ko ta shekaru, in ka yi sa'a ka shirya su, Allah kada ya sa abin da za ka samu. Ga sunan ayyuka, kowa Allah ya bashi abin da zai samu lada, sai mun ki ba wanda zai ce shi ba abin da zai samu lada. Ka in baka da komai, ka yi yawo kana gaisa da mutane, kana fara'a, kana musu fara'a, sai ka samu lada. Haka ma yakin Allah ya ce, yin fara'a ga huskar dan uwanka musulmi sadaka ne, kyakkyawar kalma sadaka ce. Ka dinga mutane sallama, kana mutane magana mai kyau, za ka samu lada. Ba wanda Allah ya hana shi aikin da zai samu lada sai dai in yaki. To duka abubuwa ana tsarawa ne tun kafin lokaci. Sai yanzu a yi shiru in ga me ya kamata ni in ribace wani lokacin, yana zuwa shi kenan dama na shirya. Amma ba haka ba sai lokaci ya zo ya wuce, ba kama san ya zo ba ya wuce. Allah ta'ala ka shirya da mu. Wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi, hadisi ne ingantacce, yana karantar da mu falalar kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja, Cewa mu shirya, mu dage, mu yi aikin alkhairi don mu ribace su, kamar yadda suke zuwa suna wucewa muna ganin su, wata rana ba za mu gan su ba. Mun duba za mu ga cewa da yawa daga cikin yan uwa da muke tare da su bara yanzu babu su. Ma'aikin Allah yana cewa mafi alkhairin ko wanda ya samu ƙarin shekaru, ya samu ƙarin aikin alkhairi. Mu da Allah ya mai jinkiri, to kuma mu ribaci wannan jinkirin da Allah ya mana. Allah yana sama da alkhairi ne. Saboda haka mu shirya. Hadisin na bayyana mana falala wannan kwanakin. Sannan hadisin na bayyana mana cewa Allah ta'ala yana fifita abin da ya so akan wani. Kowane al'amari Allah ya ga dama daga cikin shi zai zaɓi wani. Daga cikin al'umma, mutane, bayi, Allah ya zaɓi annabawa, ya zaɓi manzanni cikin annabawa, ya zaɓi ulul azumi cikin manzanni, ya zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuma cikin su gaba ɗaya ya bibita shi. Walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Haka nan daga cikin kwanaki, watannin shekara, Allah ya fifita ashhurul hurum. Ta wata fuska Allah ya fifita watan Ramadan. Daga cikin kwanaki Allah ta'ala ya fifita ranar Juma'a. Haka za mu gani daga cikin sa'atu, lokuta, Allah ya fifita sa'a ta ƙarshe, kashi ɗaya na ƙarshe daga cikin kashi uku na dare. Saboda muhimmancin lokacin, Allah yakan sauko sama'ud duniya yana kira, wa zai roƙa in bashi, wa zai kira in amsa mishi, wa zai nemi gafara in gafarta mishi. To kaga kenan Allah yakan fifita abin da ya so akan abin da ya so. Haka daga cikin rayuwarmu Allah yakan ɗauki wani ya fifita shi ta wani ɓangare. Kar ka yi jayayya da fifikon da Allah ya bashi ko wata falala. Allah ya fika wannan ɓangaren, ka bi shi wancan ɓangaren. Wani ya fika kuɗi, ka bi shi lahiya. Wani ya fika 'ya'ya, ka bi shi masu nagarta. Gashi nan wani ya fika ilimi, sai ya samu lada ɓangaren wannan ilimin. Kai kuma da Allah ya taimake ka, dan abin da ka sani ka bi shi dagewa wajen ibada. Kar ka yi wasa da naka. Kowa ya riƙe abin da Allah ya bashi, ya bashi muhimmanci. Duk hanyar da Allah ya dora ka ta alkhairi, to ka riƙe ta gam, kar ka yi wasa, kar ka yi wasa, kar ka rena. Baka san daga cikin ayyuka ba wane ne Allah zai karɓa, zai kalla ya karɓa ya maka rahama saboda shi. La'alla ba tarin sallaka ba ne ko salati ko azumi, wani aiki ne wanda kake ganin ba komai ba, kai shi da ikhlasi, Allah ya ce na gafarta maka. Kamar yadda a cikin tarihin magabata muna ji, saboda shayar da kare Allah ya ce na gafarta ma wani ko wance. Saboda azabtar da mussa kyanwa ta daure ta ba ci ba sha, bata ba ta ba kuma suke ta je ta ciwo ba, Allah ya ce shiga wuta. Wani ya ce ma wani bawan Allah ba ka shiga aljanna, Allah ya ce kai shiga wuta, shi ya shiga aljanna. Ba a raina kalma ta alkhairi ko ta shari. Yasa don aka ce alkhairi ne to riƙe, kar ka ce a aya ko wata hanya, a baka san wace ce ba Allah zai karɓa. In kuma aka ce wannan abin ba kyau, kai hankali, kana ganin shi kadan, wajen Allah mai girma ne. Wa tasabuna wahayina wa huwa inda Allahi azim. Saboda haka mu dage. Hadisi na karantar da mu falala ta wannan kwanaki da kuma falala ta wasu lokuta akan wasu lokuta. Allah yake ganin dama ya fifita wani abu akan wani. Baka cewa dan me, sai ka shiga hasada. In Allah ya ba mutum kana kokowa, hasada zaka shiga, irin ta Yahudawa. Suka ce laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Dan me Allah bai nemi wani mutum mai girma ba cikin wannan garuruwan guda biyu ya mishi wahayi, sai wannan marayi talaka wanda ba kowa ba? Allah ya ce to shine kowa din, shine komi din, sai ku yi da za ku yi. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik, suke raba rahama Ubangiji. Allah ya nuna cewa al'amarin shari'a, addini shine rahama mafi girma, kyauta mafi girma. Duk abin da ka samu muka samu shari'a ba, wallahi baka samu kyauta ba. Duk abin da ka samu muka samu ilimi da shari'a ba, baka samu kyauta ba. Shi yasa Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Saboda haka Allah ta'ala yakan ga dama ya fifita wani, kar kai kokowa da shi. Kuma yadda mai nuniya yake cewa innal hasula li amri rabbika shani, shi mai hasada kokowa ne yake da al'amarin Ubangiji, kaga ko kasa yake. Ai ba Ubangiji tabaraka ta'ala ba, ko a cikin halittun Allah kai wani ka san kai kokowa da shi kana kasa, balantana Ubangiji tabaraka ta'ala. Allah ta'ala ka shirye da mu. Haka wannan hadisi yana karantar da mu wato mustahabbancin azumta wannan kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja, amma kwanaki 9 banda ranar sallah.
An ce kwanaki 10 ne ta galiban, saboda rinjaye da tara akan ɗaya. Babu shakka tara sun rinjaye ɗaya ko? Kamar wanda ya shekara ya yi wata 11 10, sai a ce ya shekara wani gari, ya je ya yi rani, ya shekara waje kaza, saboda ya yi rinjayen watannin. Yanzu muka yi azumi 29, sai a ce mun azumci Ramadan, saboda 29 muka azumta ko? Ba a ce a tun da bai cika ba 30, ba a ce a azumci Ramadan, sai a ce an azumci Ramadan. Shi yasa lada ma da Allah ke badawa ta azumin shekara ga wanda ya azumci Ramadan, ya azumci kwanaki 6 cikin Shawwal, za a ba shi cikakkiyar lada shi ko da 29 akai, don Allah ne ya ga dama ya takaita shi haka. Allah ka shirya da mu. Kenan babu cin karo tsakanin hadisin da muka yi bayani akan shi, hadisin Umar dan Khattab, Allah ya kare yarda da shi, hadisin Imam Tirmidhi da Imam Malik cikin Muwatta, wanda suke nuna cewa ba azumi ranar abin nan, ranar Idi. Kenan da aka ce kwanaki 10 banda ranar Idi, an kawo 10 ne ta galibin, amma sauran ayyukan alkhairi za ka yi ta cikin kwanakin 10. Muka ce ba wai kuma kwanaki 10 ba, kowane lokaci, amma a dage a cikinsu saboda farala ta musamman da Allah ta'ala ya ba su, a ribaci lokacin musamman, kuma sai su zama 'yan kaɗan ne. Yanzu kana iya dagewa kai ta ibada cikinsu, amma tsawon shekara kana iya samun kasala. Hikima ta Ubangiji, sai a waro wasu kwanaki, sai a bada wata falala don ka ribace su. Kamar Ramadan, cikin wata 12 sai aka sa mashi wata falala ta musamman saboda mutum ya daure ya ribaci wannan watan da azumin wanda aka farlanta mashi da kuma ayyuka na ibada, sadaka, na filfili na dare da na rana da sauran ayyuka na alkhairi. Kaga hikima ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. In aka dinga aka yi ta tsawon shekara ana gajiya, to sai a dan yebo su kwanaki, sai a ba su wata falala, mai dabara sai ya ribace su, mai kasala kuma kayan a ce mai kwana kadan sun wuce, shikenan kuma an bar shi an kare. Yanzu ina Ramadan, ina tsayawar dare, ina duk abin da aka yi, an kare. Wanda suka raba abin dukiya suka ba mutane sun raba, wanda bai bada ba shi ma dai ya raba da ita wani waje, duk abin da zai hita sai ya hita. Wanda ya bada buhu 100 na masara misali, sai kuma shi wani ya je rabe buhu 100 kuma wani waje ba nan ba, dole sai sun hita. Allah ce da za su hita. In jika 10 Allah ce za ta hita yau, ko dai ka yi sadaka, ko ka yi taimako, ko ka yi aikin alkhairi, ko kuma ka je ka yi shari, sai ta hita jika 10. Wannan ka'ida ce. Haka in za ka samu jika 10, ko ka yi haƙuri ka kama hanya ta alkhairi ka je ka nema ka samu, ko ka ba hanyar shari, ba ka wuce jika 10. Allah ta'ala ka shirya da mu. To wannan hadisi a gurguje mun ji abin da ya kunsa na falalar kwanaki 10 na farko na wannan wata da muke tinkara, shine wata na 12, watan Zulhijja kenan. Sai mu daura damara tun yanzu, kowa ya duba ya ga me yake iyawa, menene Allah ya bashi dama domin ya ribaci wannan kwanaki idan sun zo. Allah ta'ala ka kai mu da alkhairi. To kuma wannan babi dama hadisi ɗaya ne, shine mashahurin hadisin da mun san shi, muna karanta kullum. La ya ka tunatarwa ce. Sai mu shiga babi na gaban shi, babi na 227. Mala ya ce babu fadli sawmi yawmi Arafa wa Ashura wa Tasu'a. Kenan babi ne zai tattauna akan falalar azumi na ranar Arafa, wanda muka yi bayani a can, muka yi ishara. Ranar Arafa rana ce mai girma, rana ce kamar da ya zo a cikin hadisi wadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake alfahari da bayin shi a cikin mala'iku, ya dinga ce masu: kun ga bayina ga sunan birjak, sun yi katata, ba aski, sannan ba wanka ko kuma ba shafa wani abin da zai kwantar da fata, ma'ana bususu ga kura, sun yi kace-kace, sun yi bususu kututu. Ku tambaye su me suke so, ko kuma ce me suke so, kuma ba su ganni ba, kuma suna nema wajena. Sai ce ina shaida muku cewa na gafarta musu. Ya tabaha, Allah yakan alfahari da mutanen da suke taruwa a yini na Arafa. Kenan shi yasa anan akwai falala ta musamman ta azumi na Arafa ga wanda suke nan, su kuma ba su taɓa can wajen aikin hajji ba. Su wanda suke aikin hajji, sunna shine su ci su sha, su samu ƙwarin gwiwa, domin tafiya ce, aiki ne, ana so mutum ya miƙe ya ta addu'a tsawon yinin. Idan da yunwa za a samu wato kasala. Sannan yana rana na faɗuwa akan bar filin Arfa, ba za a yi magarba ba sai an je Muzdalifa. Kaga wannan tafiyar a ƙasa ake yin ta da wani ba da abin hawa. To ko a mota ne in ka zauna sai ka yi awoyi wurin da ba wani nisa gare shi ba, saboda cinkoson mutane. Ma'ana dai azumi zai yi wahala. Sannan idan an kwana an tashi ranar 10 kuma za a wuce wani aikin. To da haka dai abin da ke sunna, su ba za su yi azumi ba, amma mu da kenan za mu yi azumi, shine azumi na ranar Arafa.
Sannan ranar Arfa rana ce mai girma, tana da girma. Na farko dai mafi girman rukunan hajji shine Arfa. Ma'aikin Allah ya ce alhajju Arafa. Hajjin ma gaba dai ma'aiki ya ce Arafa ce, in ka rasa Arfa baka da hajji. Aka ce duk abin da ka rasa in ba ita ba kana iya gyarawa, amma da ka rasa tsayawa Arfa shi kenan baka da hajji. Sannan ma'aikin Allah ya ce mafi alkhairin addu'a a cikin hadisin Imam Maliku, afdalu du'a'i du'a'u yawmi Arafa. A cikin ruwaya ta Imam Turmizi, khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ba sai kana can ba, kana nan gida kai ta maimaitawa. Ma'aikin Allah ya ce mafi alkhairi, mafi falalan addu'a, addu'a ta ranar Arfa. Mafi alkhairin abin da na faɗa da ni da annabawa da suka gabace ni shine wannan kalmai la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. A zahiri zikirin Allah ne, ambatan Allah ne, amma ya ɗauki addu'a domin cikin shi akwai sakankancewa, akwai tauhidi. Wanda ya samu sakankancewa ya mika al'amura ga Allah, ma'ana ya nuna cewa yana buƙata wajen Allah, yana neman tsari a wajen Allah, yana neman duk wani alkhairi wajen Allah, yana neman tsarin Allah daga duk wani sharri. Wannan ta ƙunshi wannan. Shi yasa ba sai kai wata addu'a ba, ko wannan karke kai ta yayi. Amma dai aka ce kai ta addu'a, amma dai kai ta maimaita wannan da yawa. Don ma'aikin Allah yake cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna, ko kuma khairu ma qultu ana wan nabiyuna. Mafi alkhairi ko mafi falala na abin da na faɗa ni da annabawa gabanina shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi yasa shi mala ya kulla babi, babu fadli sawmi yawmi Arafa. Daga cikin ayyuka akwai azumi. Bayan wannan ayyuka na zikirin Allah, ambatan Allah, ibada, duk abin da ka sani na ibada a wannan rana in ka samu dama kai, tun daga azumin kama da sadaka, kama da zikirin Allah, karatun Alkur'ani, duka rana Arfa rana ce mai girma. Kuma ka yi shi da ihdarul qalb, nan ne muke samun matsala. Ka yi shi ka halatto da zuciyarka, ka manta da kowa da komi, ka fuskanci Ubangiji tabaraka ta'ala. Duk abin da ka san ka roƙa ko ka nemi tsari, ya zama to a lokacin baka tunanin kowa sai Allah ta'ala. Kar ka raba zuciyarka, ko kuma kana abin irin ka kawai kana kalle kalle, kana wato kawai gangan jikin da ce irin abin da muke cikin masallatai yau. Shi yasa wani malami ya ce gwara ma a takaita sallah ya sauƙi wannan zamanin. Mai yawa gangan jikin ce ke cikin sahu. Sallah mai raka'a huɗu aka yi raka'a tara, wani bai san abin da aka yi ba. Allah ya sauke. Ba gwara a yi sauri a sallan mutane, in dai ka a yi saurin da zai hita daga cikin abin. A cika karatun Fatiha, a karanta abin da ya sauka na sura, a cika ruku, a cika sujada, amma kar a tsawaita. An tsawaita wasu rihita suke ga masallacin. An sha raba kanuwa sai an gada cewa an yi sallan ta cika, ana kallon kallo akwai a kallon kura, babu mai tabbacin ta cika. Ba kuma sai a kuma ana kallon liman, liman shi kadai ne, ku kuma ku 80 ne, kuma shi kullun shi ne, kuma ku kuna mahita, kuna abin, kuna ana samun canji cikin ku. To shi yasa wani malami ya ce a dora takaitawa ma wannan zamanin ya yi sauƙi, nan da an dan tsawaita to hawa ne ya yi waje. Wani ma sai ya magana ya mance cikin sallah yake. Allah ka shirya da mu. To shi yasa wannan rana tana da girma. Da kuma Ashura, ranar Ashura, ranar Ashura kenan adadi ne na al'ashir, kwanaki 10 kenan, ranar 10 din, ranar 10 ga wata, wata su'a, da kuma ranar 9 ga wata. Me yake a cikinsu? Su azumi yake a cikinsu, kuma su ma ba azumi kare ba, ana ayyukan ibada a cikinsu. Mun sani a cikin hadisi ingantacce daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da lafazi daban-daban, da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, sun samu Yahudawa suna girmama wannan rana ta 10 ga wata. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yana azumta wannan rana ta 10 ga wata. Sai ji labarin su ma Yahudawa suna azumta wannan rana, su ma don girmamawa ga wannan rana, saboda wannan rana ce Allah ta'ala ya tseratar da Annabi Musa alaihi salam daga Fir'aun la'anatullahi alaihi da rundunar shi, ya durmiyar da su a cikin kogi, da shi da Banu Isra'ila suka tsira. Sai suke girmama wannan rana kenan su Yahudawa.
Ma'aikin Allah ya ce mun fi ku cancanta da Annabi Musa. Me yasa ya ce mun fi ku cancanta da Annabi Musa? Suna ganin cewa su jinin Annabi Musa ne. Saboda shi al'amarin addini ba magana jini ba ce, ba gado ba ne, magana aiki ce. Ko wato mutumin shi ya haife ka, ko annabin shi ya haife ka, in wani ya fi ka koyi da shi, ya fi ka a wajen shi. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, alaka shine kawai wato imani. Shi yasa wasu annabawan, ga Annabi Nuhu alaihi salam, ya kera jirgin ruwa ya shiga ya jawo mumune, dan shi kuma gashi yana kira ka zo ka imani ka shiga, bai zo ba. Kaga mumunan sun bi kusa da shi. Innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai su ne yan uwan juna. To shi yasa ma'aikin Allah ya ce mu bi ku cancanta da shi, mu muke aiki irin nashi, mu muke tauhidi kan tauhidi, ku kuma kun ma Allah shirka, kun yi shirka ga Allah, kun ce Uzair dan Allah ne, kamar Nasara suka ce Isa dan Allah ne, so ko musulmi suka ce Allah ɗaya ne, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, qul huwallahu ahad, da sauran dalilai. Saboda haka ya ce mun bi ku cancanta da shi. To shine sai azumin Ashura a karan farko kafin a farlanta azumin Ramadan wajibi ne, farali ne, kuma yadda yake a cikin hadithin Bukhari da Muslim da kuma wata riwaya ta Imam Muslim, hadithin Ummu Aisha, Allah ya kara da ita, tace da can kafin Ramadan azumin Ashura wajibi ne, da aka farlanta Ramadan sai ya zama sunna ce mustahabba, amma ma'aikin Allah yana riƙe shi, yana yin shi, bai barin shi. Haka sahabbai ba sa barin shi, duk idan wannan rana ta zagayo sukan yi azumi. Shi kuma Tasu'a hadisi ne ingantacce, za mu gan shi a gaba. Ma'aikin Allah yake cewa da ya ji an ce su ma suna yi, sai ya ce tun da suna yi, in Allah ya kai ni shekara ta gaba zan yi 9 da 10 don saba musu. Kamar yadda muka sani muna bayani cewa duk idan akwai wata hanya ta kauce ma wato dacewa da Yahudawa a cikin wani al'amari, ma'aikin Allah zai bi ta, sai dai in ba makawa, sai wani abu ne wanda mu an shar'anta mana mu yi kuma su ma suna yi, to shikenan. Amma in dai akwai halin a kauce musu, yakan kauce musu. To ka duba irin yadda ake bibe Yahudawa yau, komi so ake ayi koyi da su, komi so ake ayi koyi da su. Kuma da ma'aikin Allah ya ga mu'jiza ce, ya ce wallahi sai kun dinga bibiyar Yahudawa da Nasara, kuna bibiyar irin ayyukansu, ɗabi'unsu, halayensu, suturarsu, maganganunsu. Wani ma bakin shi yake bata ya lalace dan ya koma kausu. Wai shi yake bakin da Allah ya mishi wannan wai wani kaskanci ne. Ko larabci kai abin ka dake dake, inda ka haɗo komai yadda ke baka yi laifi ba. Ita murya wani abu ce daban, shi gayan abu yadda yake shine ake so kawai. Kaka je kai ta wahala kana so kai amai, kuma akan wani yare kawai wanda ma ba dole ba ne. In ka karanta shi ka more shi ta hanyar ilimin da ke cikin shi, in ba ka more shi ta hanyar ilimin babu wata fa'ida ce, babu wata fa'ida. Duk wani yare kawai amfanin shi shine a more shi. Me yasa larabci ya kowane yare? Da shi ake sanin musulunci, shine kawai. Inda ba da shi, in ba da musulunci ba, shi ma kamar kowane yare yake. Da Allah ya ga dama ya hihita shi akan kowane yare, sai ya sa da shi ake sanin musulunci, da shi ake karanta Alkur'ani, da shi ake sallah, da shi ake zikirin Allah cikin sallah. Shi yasa ya yi kowane yare. Bayan nan duk wani yare gwaranci ne, in ka koye shi an akwai wata fa'ida ka koya, in ba wata fa'ida ba wata karuwa ciki. In kuma ka je diga ka ci tuwo da bakinka da wani yare, shikenan ka karu, shikenan. In ka koya ka zauna nan ba abin da kai, shikenan, ba wata fa'ida ba, ba wani bambanci da wanda ya iya wani yare da wanda ka iya duk ɗaya ne. Shi yasa an ka je wata duniya wani yaren suke daban kuma sun ci gaba, ba wanda kake ganin dole sai shi ba. Yaren da muke tunanin sai shi shine in na buɗe baki ne magana na waye na ci gaba. Wata duniya sun ci gaba ana tsoron su kuma ba shi suke ba. Ƙasashe da yawa, ƙasar Farisa, Iran, ƙasar China, ƙasar Malaysia, ƙasashen Turkiya, duka da yarensu suke kere-kere suke komi. Suna sa yaren duniya yanzu na bahasi shine Ingilishi, saboda me? Don su yi kasuwanci, don su ɗauko ɗalibai su karanta da su, a ba su kuɗi su samu kuɗi su koyar da kai da yaren da kake so ka iya. Amma su da suke karatu 'yan ƙasa da yarensu suke komi da komi. Duk abin da ka ji an ce sun yi, ko jirgi ko mota ko jirgin ƙasa ko na ruwa ko allura da ake maka ko maganin da kake sha, da yarensu suka yi. Shine amfanin yare. In bai amfane ka ba ya zama gwaranci kamar kowane gwaranci. Kada ya zama to wayewa mu ta tsaya ga yare kawai.
Ba a ci gaba ba kenan, gwara ma ka za ga nanu wanda ka sha ga nono. Allah ta'ala ka fahimtar da mu. Saboda haka dai wannan babi akan wannan zai magana, falal azumi rana Arafa da azumin ranar Ashura da azumi na ranar Tasu'a. Na Arafa shine na wato 9 ga watan Zulhijja, na Ashura kuma shine Tasu'a da Ashura 9 ga watan Almuharram da kuma 10 ga watan Almuharram. A ƙarƙashin wannan malamai suka yi bayanin cewa tunda ma'aikin Allah ya ce zai yi 9 da 10 don saba ma Yahudawa, wanda na 9 ya kubce mishi zai iya na 11. Amma ba saboda wancan hadisin da bai inganta ba, shi wannan hadisin da ya kawo bai inganta ba cewa ma'aikin Allah ya ce in ba a samu na 9 ba a yi na 11, a'a, bai inganta ba. Kawai dai saboda ya yi ta'alili, me yasa zai yi na 9? Ya ce don in saba ma Yahudawa, tunda an samu illa suka ce to in ya kubce maka ba ka ɗauki abin ka wasu sunna ba, in kana so ka yi 9 da 10 sai ya kubce maka, to in kai 10 da 11 suka ce ka dace da wannan wato illa, shine cewa saba ma Yahudawa. Amma kar mu ɗauka cewa hadisi ne, hadisin bai inganta ba, kuma dukkanin shi nafila ne, sunna ce mustahaba, ana so, ba wajibi ne ba. Kenan bayan an farlanta Ramadan sai ya tashi daga wajibi shi azumin Ashura sai ya koma sunna ne. Ma'aikin Allah ya ci gaba da yin shi bayan an farlanta Ramadan, haka sahabbai suka ci gaba da yin shi. Allah ya samu dace. Hadisin farko hadisin ya 1250, hadisin Abi Qatada. Mala ya ce an Abi Qatada radiyallahu anhu qal su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam an sawmi yawmi Arafa qal yukaffiru sanata al-madiya wal baqiya, rawahu Muslim. Wannan Abu Qatada shine Al-Harith ibn Rabi'i Al-Ansari radiyallahu anhu, ya shahara da alkunyash mahiyawa Abu Qatada muka san shi Al-Ansari, shine Al-Harith ibn Rabi'i Al-Ansari, Allah ya kara yadda da shi. Yake cewa su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, an tambaye manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da iyalan gidan shi, an saumi yawmi Arafa, an tambaye shi dangane da azumi ko akan azumin ranar Arafa. Nan me ake tambaye shi? Hukuncin azumin ko falalar azumin? Abin da ya ba da amsa ya nuna mana cewa ana tambaye shi falalar azumin don hukuncin azumin. Dama an farlanta Ramadan, mun san cewa shine farilla, babu wani azumin cilas sai kuma azumin da mutum ya cilasta ma kanshi, ko alwashi ko wani azumin kafara ko abin da ya kama da wannan. In ba wannan ba, azumin Ramadan shine farilla. Kenan da aka yi tambaya nan ana tambaye shi farilla azumin, matsayin azumin, me ake samu? Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yau an sawmi yawmi Arafa. Sahabbai suka yi tambaya domin su samu ƙwarin gwiwa, su samu dagewa akan aiki. Sun san da wani aiki da wani umarnin ma'aikin Allah alkhairi ne, amma ya ambata musu farala abu sukan sa ƙara samun ƙwarin gwiwa. Kamar kai ne idan an ce ma an kashe kasuwa gari kaza, kai akwai kaya masu kyau masu sauƙi, ka san mu dagewa mu duniya ce, to shine misalin shi. Su kuma sukan tambaya a gaya musu meye farala abin don su samu dama su dage. Qal, sai ma'aikin Allah ya ce yukaffiru sanatal madiya, yana kankare shekara da ta gabata. Kenan yukaffiru dhunuba sanatal madiya, yana kankare zunubai na shekara ko kusakurin shekara da ta gabata, wal baqiya, da wadda ta yi saura, wadda ta wuce da wadda ake ciki. Wani irin kusakuri ne? Su ne ƙanana ƙananan zunubai, ba manya ba. Su manyan zunubai mun sani cewa ƙa'ida ne sai ka ƙudurci niyya akan zunubin shi wanda kake yi din, sai ka yi nadama akan abin da ka yi din, sai ka yi alƙawarin ba za ka sake ba da kai da Allah. Shine taubatan nasuha. Haka Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. To da haka da irin wannan za mu ga cewa yana magana akan kusakurin da ƙanana ne, wani amma baka san kai ba, wani kai kamanta, wani kuma kai ka sani. To sai kai wani aikin da baka niyya wannan tuba daga wannan ba, sai Allah ya gafarta maka. Walillahi ma bis samawati wa ma fil ard liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna alladhina yajtanibuna kaba'ira al ithmi wal fawahisha illa al lamam. Kenan nan Allah ta'ala mai gafara ne ga wanda ya nisanci kaba'ir al ithmi wal fawahisha da alfasha, ita ma kabira ce, saboda kazanta ta sai aka ce ita ma aka kawo ta. An aka ce mayan zunubai zina tana ciki, duk wani fasikanci yana ciki, amma sai Allah ya ce wal fawahisha dan a ƙara bayyana maka illa da musiba na fasikanci nan. Illa lamam, sai abin da ba a rasa ba, wani kallo, wani sauraro, wani abin da ya shahi ba kai aka aikata ba kai tsaye, wasu muqaddimat, to duka wannan Allah ta'ala yakan gafarta. Ramadan ila Ramadan, Aljumu'a ila aljumu'a kaffaratu lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. Haka nan in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Duka wannan ana magana kenan kusa kurai wanda in sun taru fa manya ne su ma. Kayi wancan, kayi wancan, kayi wancan, kayi wancan, yanzu suka taru kaga sun zama mayan zunubai. Yanzu duk ƙarfin mutum, in mutane da yawa suka taru a kan shi, suna yin mishi ko ba su yin mishi? Suna yin mishi duk ƙarfin shi. To haka nan duk da kake ganin zunubi ƙarami in yayi yawa sai halakar da kai. Shi yasa suka ce innal jibala min alhasa la tahqiranna sagiratan, innal jibala min alhasa. Kada ka rena ƙaramin laihi, asalin duwatsu manya daga kankara tsakuwa kanana suke girma, suke girma, suke girma, suka zama haka. Haka nan shi ma zunubi in kai wancan, kai wancan, kai wancan, sukan haɗu sai su halakar da mutum. Saboda me yasa suke halakar da mutum? Sukan jawo tun kana kanana sai ka rena, sai kuma kana maiya. Allah ka tsare mu. Saboda haka sun tambaye shi akan falala, wato amfani alkhairin da ke cikin azumin ranar Arafa, sai ya bayyana masa cewa yukaffiru sanatal madiya wal baqiya, yana kankare zunubai na shekara da ta gabata da kuma shekara da ake ciki. Babu shakka wannan falala ce. Duk abin da za mu yi cikin duniyan nan za mu yi mu bari mu wuce. Idan mutum ya taɓa da tarin zunubai, babu shakka ya taɓa da wato hadari. A ce ga wani aikin da za ka yi mai sauƙi wanda kowa yana yawa, ka samu kankara zunuban shekara wanda duk ka manta da mahi yawansu. Ba zunuban shekara ba, zunuban sati ma wani ya manta da su. Kai wani ma yini guda ma wallahi yayi abin ya mance saboda ya raina abin kawai, kuma zunubi ne. To kuma aka ce shekara za a gafarta wadda ta wuce da kuma wata shekara da ake ciki. Kaga wannan ba abin a yi sakanci da shi ba ne. Da yadda mutum yake da wato yake jin wahala azumi, to ya dage da irin wannan azumin wanda kwana guda ne, kwana biyu misali, wasu 'yan kwanaki ne, a dage a yi. Mun san mutane ba duka suke bai ɗaya ba. Allah ta'ala ya ba kowa irin baiwa da ya bashi. Wani wajen azumi din baiwa ce Allah ya bashi, bai jin wahala shi, bai tsoron shi. Wani wajen tsayuwar dare, wani wajen sadaka, wani wajen yawan ambatan Allah, mahi yawa sai ga ambatan Allah yake. Wani ya nan, wani ya hika nan, wani kahi can, haka ne. To duk da haka nan irin wannan da aka ce ga wata ibada, musamman azumin nan aka ce ranar Ashura ko ranar Tasu'a, ka samu ka yi azumin nan biyu, ka samu kamfara kankara zunubai na shekara, bai kamata a yi wasa da shi ba. Allah ta'ala ka samu dace. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. Hadisi yana karanta da mu falala ta ranar Arfa, azumi ranar Arfa, kuma ba azumi kadai ba, da wasu ayyuka na ibada. Azumin Arfa din kuma ga wanda suke ba mahajjata, mahajjata ana so su yi ta abinci domin su samu dama ibada, su yi ta roƙon Allah, su yi ta addu'a a cikin wannan kwanaki. Kuma hadisin na karanta da mu azumin Arfa yana kankare zunubai waɗanda suka gabata na shekara ta gabata da kuma shekara wadda ake cikinta. Sai wannan yana magana akan Ashura. Kenan sai mu karanta shi hadisi na 1251, hadisin Abdullahi dan Abbas. Mala ya ce wa ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sama yawm Ashura wa amara bi siyami, muttafaqun alayhi. Yake cewa daga Abdullahi dan Abbas dan Abdul Muttalib, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya. Yace anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wannan anna litawkid, harfa tawkid wa nasab, anna Rasulullahi. Shi yasa shi larabci dole sai an karanta, saboda da an kuskure shi kenan an canza ma'ana. Anna Rasulullah, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, sama yawma Ashura, yayi azumin ranar Ashura, wa amara bi siyamihi, yayi umarni da azumtar shi. Wanda irin umarni ne nan? Asalin babin umarni shine lil wujub, nan kuma menene? Lit tahrid ko wa targhib, kwadaitarwa ce nan. Nan umarni ne wanda yake na targhibi da tahrid, kwadaitarwa. Tunda asalin aka ce ayi wajibi ne ayi, amma idan wata karina ta zo sai ta ɗauke shi daga wannan wajibi. Karina shine mun san cewa azumin da ma'aikin Allah ya bayyana mana gwargwadon abin da ya zo a cikin shari'a Alkur'ani wanda yake farilla wajibi shine azumin Ramadan. Bayan nan in kaga azumi ya wajaba kan mutum, shine ya wajabta ma kanshi, ko hanyar alwashi ko kuma wani aikin da ya jawo kafara. Kenan da aka ce ya yi umarni anan, sai mu ce umarni ne wanda yake na kwadaitarwa, ya kwadaitar da mu akan azumi na ranar Ashura.
Kenan 10 ga watan Al-Muharram ya kwadaitar ƙwarai. Har yake mu ga cancanta da mu girmama wannan rana mai azumi. Girmama rana kuma shine azumi. Shi yasa duk abin za ka girmama, ka girmama shi irin yadda shari'a ta girmama shi. Yanzu misali muna girmama haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna jin daɗi, muna farin ciki da haihuwar shi, sai mu duba yayi murna da haihuwar shi, shi karan kanshi eh yayi murna, yayi wani aiki, yayi wani aiki, me yayi? Sai mu ce azumi. Duk abin da ya tabbata a babi na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da yayi na girmama wannan rana shine azumi. Ya lazumci azumin Litinin da Alhamis. Aka tambaye shi dan me kake azumin Litinin? Yace saboda wannan rana aka haihe ni. Yau ta wani waje ya ce wannan rana ce ake ɗauka ayyuka a kai wajen Ubangiji tabaraka ta'ala, ina so a ɗauki aiki na yana azumi, kuma wannan rana ce aka halicce ni. To kaga in muna so mu girmama shi, mu girmama rana haihuwar shi, mu yi murna da rana haihuwar shi ne mi shine mu yi abin da yayi. Dan ya fi mu sanin rana haihuwar, ya fi mu sanin abin da ya kamata a yi rana haihuwar, shine murna. Ya fi mu sanin irin murnar da ya kamata a yi. Kauce ma wannan mu je mu wani abu daban, babu shakka wannan son zuciya ne. Duk za mu yi tawili ga abin da yake zahiri. Dan me kake azumin Litinin? Ya ce ranar aka haife ni nake girmama wannan rana. Ba shi kenan ba, duk sati kai maulidinka, ko duk sati kai azumin Litinin kai maulidinka. Irin da ma'aikin Allah ya ce ba ci yayi koshi da rana ba, ya yawo ya kada kada da rairayi, a'a me yayi? Azumi yayi. Mu kuma aka san wannan sai mu ci mu sha mu koshi mai kada kada mai taya wace wace, ai ta haɗuwa ana gwamuwa maza da mata. Saboda Allah haka yi, saboda Allah yanzu in ya tashi zai shiga cikin wannan taron, bai dace da shi ba. To tunda bai dace da shi ba, ko babu shi bai dace a mashi ba. Kamar yadda zaka kira shi a gaban shi da kira na girmamawa, na daratawa, yana raye, idan babu shi ma kamar shi irin wannan kiran na girmamawa. To haka idan zaka girmama shi da wani abu, ka girmama shi irin yadda ya dace da shi. Idan zaka yi wani aiki dan shi, ka yi aikin da ya dace da darajar shi. Ka duba kira ma Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'dha. Kira ma kar ku kira shi kamar kiran kowa. Da Allah yanzu kiran da ake mishi ana kiran shi ana gwatso, ya dace? Kira haka ka kira shi ka ce Muhammadu, aka ce haramun ne. Sai daga ce ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Allah da ya halicce shi ma bai kira shi Muhammadu ba. In ka ji ya ce Muhammadu, labari yake ba da. Muhammadun Rasulullah, ya ce Muhammadu manzan Allah ne. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi Muhammadu bai zamanto ba sai manzo, kuma manzanni sun shuɗe gabanin shi. Din da kaji Muhammadu to labari yake ba da, amma din zai kira shi ya kai zai ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir. To dan mu muke Muhammad Muhammad muna yawo muna tsullu, ina muka samu wannan? Sahabbai suka yi wannan ko kowa ya shi? Haka san zuciya ne, kowa ya san ba haka ba ne, kuma kowa ya san wannan bai dace ba. Abu bayan gidanku ana kiran sunan babanka, girmama shi kai, sai shi a masha kuma a ce san shi ake, kuma har wanda bai wannan ba a ce baya san shi. Haka izgili ne. Allah ya ce karaka ba ruwanka da wanda ya wasa da addinin ka ma, ba wai ba kai kai wasa da shi ba. Wanda ma ya wasa da addinin ka, Allah ya ce ka rabu da shi. La tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa laiban wal kuffara awliya. Wanda ma yake wasa da addinin ka, kar ka riƙe shi masoyi, kuma ka zo kana wasa da shi irin wasa tabba shi ita zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a ce san shi ake. Allah ta'ala ka tsare mu.
Wanda yana so ya fada ya kira sarki da sunan shi.
Na'am, ka ji wani misali, ka je fada sarki kana kiran shi da sunan shi, ka ce Iliya, ka gani su dogare ba sai an je lahira ba, sunan za su maka aiki. Shi kuma wancan tun da Allah ne ya shiga tare shi sai an je lahira mala'iku za su yi aiki. Allah ka tsare mu, Allah ka shirya da mu. San zuciya ne kawai, kuma wallahi zuciyar ta sani, babu wani abu, zuciyar ta sani kawai, sharholiya ce. Yasa wani ya ce shi in ba za a kiɗi ba bana ba yi, ya ce wallahi ni bai raba, in dai ba a kiɗi wallahi mu ba amince ba. To kaga kenan abubuwa suna bayyana. Yanzu da an cire kiɗan, an cire matan da suke yawo cikin taron, duk watsewa za su, ba a ƙara ganin kowa. Duk inda ake wannan zikirin irin wancan nan wanda bai tabbata ma, wanda aka ce bid'a ne, suna zuwa suna taruwa yanzu. Za ka tara mutane yan kwarori, mutum bakwai, mutum tara, mutum 13, ba su wuce haka, saboda ba mata, ba kiɗi, ba komi. Wannan wuraren da Allah a kawo mata a kiɗin ka gan su cika ba kullum. Allah ka shirya da mu. Yau da haka wannan hadisi na Abu Qatada Al-Harith ibn Rabi Al-Ansari, Allah ya ƙara yarda da shi, Ke cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan falala ta azumi na ranar Arfa. Afwan, muna hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumci azumin ranar Ashura, kenan 10 ga watan Al-Muharram, wa amara bi siyamihi, yayi umarni da a azumce shi. Kenan yayi kuma yayi umarni, kenan ya kwadaitar. Wanda ya hada sunna qauliya da filiya. Ko akwai sunna qauliya, akwai sunna filiya, akwai sunna filiya qauliya. Na ya hada da magana da kuma aiki. Ya ba da ƙwarin gwiwa kenan, ya karantar a aikace, practically. To kuma wannan shine ablag, shi ya bi tasiri. In yi ta cewa ku yi, ku yi, bayar tasiri kamar a gan shi yayi. Shi yasa ko a yanzu idan kana so magana ka ta yi tasiri, to aga ka kiyaye abin da kai umarni kana kwatantawa, abin da ka hana kana nisanta. Inda ya zama to babu wani bambanci, kana umarnin ba taba gani ba, kana hanawa kai ke gaba cikin abin da ka hana, to shikenan abu ya an samu matsala. Shi yasa Annabi Shu'aib ya ce a ka ku ɗauka cewa dan an hana ku ne, ni ma ba zan yi ba, ni ma ba zan yi ba. Wannan shine asali, shi ya fi tasiri. Sau da yawa ma yin aiki ya fi tasiri akan magana. Sau da yawa aiki mutum ya ƙyale ya fi tasiri akan magana. Muna da hadisin Ummu Salama, Allah ya kare da ta, sulhul Hudaybiya, sulhu na Hudaybiya, shekara 6 ko shekara 7 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka suka yi himma, suka yi niyya bayan mahalkin ma'aikin Allah cewa za su je garin Makka, suka je sun kusa Makka aka hana su, wanda aka zo aka yi sulhu su koma sai wata shekara. Abin yayi nauyi ga sahabbai, sai ga cewa kai sun ɗauki yanzu irami, sun yi niyya kuma su sabke, ba su je suka yi umara ba. Ma'aikin Allah ya ce ku dai ku je ku yi, ku sauke, akwai hikimomi da yawa. Suka ji abin ya musu nauyi, kuma duk sahabban nan suna ciki, sai na Ali yana ciki. Irin wannan abin, irin wannan umarnin ne sai ake suka wasu sahabbai. Ma'aikin Allah ya ce ayi kaza, sai abin ya nauyi sai suki, sai a ce ya ma ma'aiki kiuya. To da ya ce su hidda irami, duk sahabban duka suna na wannan, da Ahlul Bait da kowa suna ciki, ba su cire ba. Ya je ya gaya ma Ummu na Salama, Ummu Salama ya ce sun ki cirewa. Ta ce je ka fara cire naka, ka yi aski, ka yanke, ka gani sun yi. Yana zuwa ya je ya cire, bai kowa magana ba, ya yi aski, ya yadda ya rami shi ke kayan a ce mai duk kowa ya yi. Kenan aiki ya yi tasiri akan me? Ya yi tasiri akan magana. In magana ce kake kullum, in dai ba ka aiki ba ta tasiri, amma in kana aiki ko ba ka yi magana ba ta tasiri. Saboda haka nan manzo Allah sallallahu da kanshi ya yi azumin, kuma ya yi umarni da cewa a yi azumin. Kenan sunna ce tabbatacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Azumi na ranar Ashura za mu gani a hadisin gaba ana gama shi da rana ta tara, kenan ranar Tasu'a, domin saba ma Yahudawa, kamar yadda yake sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina ganin kuma insha Allah nan ya kamata mu tsaya. Wancan karatun da muka yi, mun yi wani kuskure a ƙarshen wannan hadisin sakamakon rashin hitowa wasu kalmomi a cikin littafi na ne. Na ga babu wanda ya kula, bayan na je kuma na gano kuskuren, ba kuma wani ya kula ya ƙyale. Yawa, kun gano wurin, to me yasa ba ku yi magana ba? To ni ba ruwana, ni abin na kanku. Saboda ana agoge yake, sai na je can cikin ina diba a shari sai na ga kalmomin sun hito. Shi kuma ko harafi aka canza to an samu canjin bayani. Kenan ƙarshen hadisin wancan wanda makaranto dogon hadisi, hadisin Mujiba Albahiliya, duk da ke mun ce hadisin mai rauni ne ba a kawo hujja da shi, amma dole a karanta abu yadda yake. A ƙarshe ƙarshen hadisin ne cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sum min al-hurumi watruk, wa qala bi asabihi thalath fa dammaha thumma arsalaha. Shine abin da bai hito ba, na ya hito gare ku akwai shi. To sai an dora magana saboda nuska suna ana samun bambanci, ana samun wani abu ya saraya ya canza ma'ana. Manzo Allah sallallahu alaihi da ya zano wannan magana guda uku yake cewa sum min al-hurumi watruk, haka yake yi, sum min al-hurumi watruk thalathan, sai da ya sau uku, ya kama yatsa uku, fa dammaha, ya danke su, thumma arsalaha, sannan ya sake su. Da kun ga tunda babu shi ya za mu kawo shi. To shi ya jawo yanzu sai aka samu gaba ƙarshe kawai thumma arsalaha. To kaga zai koma a nemi ma'anarta cikin hadisi. Shi ne kenan da ya kawo wannan sai ya bar sauran ayyuka. Magana azumi ya kawo sai ya bar sauran ayyuka. Amma idan muka duba kenan abin da yake nufi da ya jinke hannun kuma sai ya saki hannun, da ya kilga kenan haka kuma sai ya sake su. Shine ƙarin bayanin. Muka ce hadisin bai inganta ba, hadisin da ya inganta ya wadatar da mu, ba sai mu yi aiki da wannan hadisin ba. Allahu ta'ala alam. Allah ta'ala ka ba mu lafiyar zaman lafiya na.
Wanda ba zai aikin hajji ba, ko yana hilin Arfa zai iya azumi. Wanda ke hajji shine yake cikin ayyukan da ba zai samu ƙarfin yin ayyukan ba, in yi azumin zai rauni, shine kawai. Amma wanda ke garin Makka ko garin Madina, ko kuma ko ya tafi can wata sana'a ta kai shi can tare da mahajjata, zai iya azumin shi. Wanda ke gida kuma nan zai azumin shi ma insha Allah. Allah ta'ala ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.